Wato shi yasa nake ta mamaki da naga mutane suna ta maganganu akan Soja Boy, wai ya ce addu'a ba ta aiki. Wato ya kamata mutane su san waye ya magana. In ka san waye ya maganar, ka san nauyinsa a abin da ya shafi harkan imani da addu'a ko aka san haka, to ai kawai ka huta, kurin ka huta a rayuwarka. Kun ga idan muka ɗauki wancan hadithin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya magana kan mutumin nan da Annabi ya ganshi, wanda malamai suka ce wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ganshi ɗin nan, wanda Annabi ya ce ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya Rabbi, ya Rabb, ko wanda ya taho ash'asa akbara, wanda dukkan sharɗan addu'a ya cika su, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mi? Ya ce abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, guzurinsa haramun ne, tufafinsa haramun ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa anna yustajabu lahu? Ya ne za a amsa masa addu'a? Ya ne za a amsa mar? Ma'ana ba za a amsa masa ba tun da haram yake ci. To ya kamata in Soja Boy ya ce addu'a ba ta aiki, to shi dama ba mamaki ya yi addu'o'in ne ya gwada ba su ba, wanda kuma dama ba za su yi ba, saboda ba da za a yi dama Soja Boy ya addu'a ta yi. Wanda dama shi kuɗinsa da yake samu dama kuɗi ne na rawa, kuɗi ne na shagali, kuɗi ne na rabi waƙa rabi blue film ake yi. Saboda haka to shi dama, saboda haka in zai shekarar 100 yana addu'a, shi dama a ka'ida ta karɓa addu'a Annabi ya nuna ba za a karɓa addu'a irin su ba, domin me? Kuɗinsa haramtaccen kuɗi ne, saboda sana'arsa sana'a ce wadda take haramtacciya. Shi yasa duk wanda kaga yana faɗar magana, wataƙila kaga har yana dagewa, mai ya gwada ne abin bai yi ba. Amma yanzu bara mu bawa irinsa irinsa masu tunani irin nasa, bara ni in ba su amsa idan suna neman gaskiya. Na farko, ba wai addu'a ba ma, domin in aka ce addu'a ai sai ma ka daga hannu kana ta bayani. To yawan istingifari da gujewa laifuffuka da canza halaye daga na banza zuwa ɗabi'u na ƙwarai da yawan istingifari, wannan kadai, wannan kurin in ka yi shi yana iya me? Wannan in ka yi shi yana iya jawo, in aka yi shi yana iya jawo wa ƙasa arziki da duk abin da ƙasa take buƙata. Me yasa na faɗi haka? Abin da yasa na faɗi haka saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala a dangane da abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya gaya mutanensa. Me ya faɗa musu? Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka Annabi Nuhu me ya ce mutanensa? Ku tuba ga Ubangijinku, ku daina laifuffuka, da kun daina Allah zai saukar muku yursilu samaa alaikum midrara. Ai nan gurin duk wani arziki kenan Allah zai saukar muku da shi. Me arewa take takama da shi? Noma da kiwo. To istingifari idan mutane suka riƙe, suka guje wa laifukan su, suka koma mutanen kirki, wannan ayar, waɗannan ayoyin da na jawo ya nuna cewa Annabi Nuhu ya gaya mutanen sa, kuma Allah ya maimaita mana abin cikin Alkur'ani kenan. Ya nuna mana ba wai doguwar addu'a ba, yawan istingifari ma na jawo me? Na jawo arziki, na jawo Allah ya canza abubuwa, abubuwa su zama sun koma clear. Bayan wannan mu kalli bayan Annabi Nuhu, mu kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya taɓa zuwa Saudiya, ai wataƙila ko Soja Boy ko masu irin tunaninsa, akwai da yawansu waɗanda sun taɓa zuwa Saudiya. Duk wanda ya je Saudiya ya ga abin da ke tafiya. Wannan abin na arziki da Saudiya ke da shi ba ƙoƙarin su ba ne, ba aikin su ba ne su Larabawan yau, a'a, addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne. Haka Allah ya gaya mana, domin Annabi Ibrahim shi ya faɗa. Allah, Annabi Ibrahim ya addu'a kuma Allah ya karɓa addu'a din, kuma Allah ya ba mu labari. Domin Annabi Ibrahim shi ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuqu ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala, sai Allah ya ce masa wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nar. Da Annabi Ibrahim da yayi addu'a din, Allah ya ce an karɓa. Shi Annabi Ibrahim a addu'ar ma ta ce kar a bawa Allah, in ka tashi arziki ka azurta mutanen wannan gari da arziki wanda yake, ma'ana ka ba su arziki sannan ka ba su aminci da zaman lafiya. Ya ce kuma iyaka musulmai. Sai Allah ya ce a har kafiran ma sun ci albarkacinka, za su ci albarkacin addu'ar. To a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi addu'a ga garin Makka gaba ɗaya, Allah ya ce an karɓa addu'ar, hatta arnan garin ma Allah ya ce sai an bashi arzikin. Kai yau ka zo ka ce Allah baya karɓan addu'a, ba ta yi. Da yan addu'a tana yi da kaza kaza, ka ce a faɗa maka wace ƙasa addu'a ta canza. Ƙasar Saudiya. Domin lokacin da kafin zuwan Annabi Ibrahim da iyalansa, kafin zuwan Annabi Ismail a nan gurin, ko ruwan sha babu a wajen, ruwan sha babu. Zaman Annabi Ismail da babansa Annabi Ibrahim da suka zo, zamansa a nan gurin shi ya tabbatar da abin da kake gani a yanzu. Saboda haka idan mutum jahili ne a addini, dan girman Allah, mu abin da muke so da mutum, dan Allah ku daina shiga kan abin da ya shafi harkan addini. Amma idan mutum so, idan wannan mai bayanin, wannan Soja Boy din, so yake ya ce ko an yi addu'a to kuma ana buƙatar sai an yi aiki, to ba da irin ba haka ya kamata ya faɗa ba. Irin kalaman da ya amfani da su ba irin wa'inda ya kamata ya amfani da su ba ne ba. Domin irin kalaman da ya amfani da su, akwai gaɓoɓin da ya amfani da kalaman da abin da yake nunawa addu'a kurin ba ta yi, wanda kuma ya nuna mu mun gani a Alkur'ani addu'a ta canza abubuwa da yawa. Addu'a ta canza gari daga ba komai cikin talauci ya dawo me? Ya dawo cikin arziki. Addu'a ta sanya a Allah Subhanahu wa ta'ala ya bawa cikin annabawa, ya ba waɗansu a cikinsu ‘ya'yaye na ƙwarai, kuma addu'a suka yi duka Allah ya canza wannan. Allah ya yi wannan kuma Allah ya karɓa. Saboda haka shi yasa kar mutane su dinga ɓata lokacin su kan irin waɗannan. Dan gidanmu, dan irin su Soja Boy sun zo sun ce addu'a ba ta yi, shi dama addu'a gurin shi ba za ta yi ba. Kuma dama lissafi ne irin na me? Lissafi ne irin na Yahudanci. Kuma dama ɗabi'unsu ɗabi'u ne irin na Yahudawa. Kuma hatta Yahudawa, mu gaya wa Soja Boy, hatta Yahudawa abin da yasa suke ta rigima akan masallacin Baitul Maqdis, saboda suna da tabbas in an yi addu'a gurin Allah na karɓa. In mutum shi da kiki ne bai sani bai je ya je ya bincika, ya je ya binciki tarihi, wai me yasa Yahudawa suka makale a wannan wurin? Guri ne wanda yake yana da arziki, kuma ba ƙoƙarin Yahudawa ba ne ba da arziki a wurin, ba ƙoƙarin su ba ne ba. A already annabawan da suka zauna a gurin sun yi me? Sun yi addu'a, Allah ya karɓa. Shi yasa Gabas ta Tsakiya ta zama arziki a gurin. Gwal ma kamar sun kuya kawai kace ka ebi gwal ma a wani wurin, saboda addu'ar annabawan da, domin guri ne na matattarar annabawan Allah. Duk annabin da ya zauna a gurin sai ya yi addu'a. Saboda haka kaga addu'a duk inda kake ganin a yau akwai tarin arziki, musamman irin waɗannan guraren, gaba ɗaya addu'a ce. Kuma abu na ƙarshe da nake so na faɗa wa irin waɗannan masu irin wannan tunanin su Soja Boy ɗin, kar ku yi tsammanin wai musuluncin 'yan Najeriya shi ya ja musu wannan kidahumancin, musulunci ne da muka riƙe ya ja mana wannan. A'a, ba mu riƙe, ba mu bi musuluncin yadda ya kamata ba ne. A Najeriya ba bin musulunci ake yadda ya kamata ba. Ban ce wai ba masu bin shi yadda ya kamata ba. Majoratin masu cewa sai addu'a, ba addu'ar ake ba. Domin a Najeriya in kaga mutum 100 sun ce sai, in kaji mutum 100 suna cewa lamarin Najeriya sai addu'a, wallahi ba za ka samu mutum 10 cikin mutum 100 da za su je tsakaninsu da Allah sai addu'ar ba. In kuma sun yi addu'ar su wannan mutum 10 cikin 100, shin sun cika sharaɗin karɓar addu'a din? Domin addu'a tana da sharaɗin karɓar ta, ba kurin haka ake yi kamar yadda za ka je. To ko babanka akwai sharaɗin da in baka cika ba, in ka roƙe shi wallahi ba zai baka ba. Babanka da ya haife ka kenan. To ballantana Allah sa'an ka ne, wanda kurin kana cikin tafiya kawai zaka roƙe shi abin da zaka yi, abin da zaka yadda ka ga dama, wanda kuma Allah ya tabbatar mana mu roƙe shi, in mun roƙe shi kuma zai ba mu. Domin shi ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an. Allah ya ce in mun roƙa zai ba mu. Kai ka ce in an roƙa ba ta yi, ka ce kuma babu ƙasar da addu'a ta canza. Ga Saudiya nan, kai ka san inda Saudiya take, ko ruwan sha babu, kamar yadda na faɗa a farko. Amma Annabi Ibrahim da ya ɗaga hannu ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuqu ahlahu, sai gashi garin Makka daga ko ina a duniya ana kai musu koma menene na more rayuwa. Addu'a ce. In jahili ne kai, ka je ka tambayi duk malamin da kai da shi. An gane ai. Saboda haka wannan duka addu'a ce, ba wanda ya wani aiki, ba wanda ya wani ƙoƙari a gurin wannan abin ya faru banda addu'ar Annabi Ibrahim. Sannan idan kana ganin cewa in an riƙe addini wai ba za ka yi labari ba, ƙasashe nawa ne da suka riƙe addinin musulunci, suke addinin musulunci sama da yanda majority ake a Najeriya? Yanzu irin su Turkiya musulmai ne kuma suna da makamin nukiliya. Iran suna da makamin nukiliya, ka je ka bincika. Iran ɗin nan da ka gana faɗa da ita tana da makamin nukiliya. Sannan ga Pakistan, ni na san baka musun Pakistan ƙasar musulmai ce, suna da makaman nukiliya. Na san duk gaba ɗaya tunanin ku nan ya rufa ƙasashen musulmai ba musulmai kai sun riƙe musulunci sun ba su ci gaba ba. Ai ƙarya kake yi. Ga Pakistan, ga Turkiya, ga Iran. Iran yau an waye gari suna faɗa da duniya, sun gagari duniya, kuma ba ka isa ka ce arna ne ba, musulmai ne. Saboda haka mu 'yan Najeriya Ba wai inda muna bin addinin sau da kafa yadda ya kamata, muna bin tsare-tsare na addinin, wallahi da ba irin wannan lissafin ake ba yanzu. Saboda haka ba wai tsare-tsaren addinin ake bi ba. Saboda haka majoratin musulmanmu kidahumancinsu ya ja musu kake ganin mutanenmu sun tsinci kansu a irin wannan yanayin. Amma ba wai musulunci ne ja musu ba, a ƙarya ne. Musulunci baya jawo komai sai arziki. Musulunci baya jawo komai sai yalwa da rayuwa ta aminci. Abinda musulunci yake kawo kenan. Daga lokacin da kaga an shiga rayuwa ta rashin aminci, da lokacin da an shiga cikin talauci, wallahi musulunci aka saka, ba musulunci ake ba. Domin an riƙe shi za a samu abin da ake so. Domin haka cikin suratul Nuh kaka abin ya nuna: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Gashi can gurin Annabi Ibrahim: rabbi ja'al hadha baladan aminan. Sannan addu'a na gyara, na tsare mutum daga fadawa cikin wani bala'i na musamman, wanda musamman irin su shirka da sauran wasu bala'o'i. Domin Annabi Ibrahim ya ce me? Rabbi ja'al hadhal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Gashi nan ma addu'a Annabi Ibrahim, Allah ya tsare garin Makka. Bayan tsare garin Makka, sannan shi kansa Allah ya tsare shi daga bautar gumaka da shi da 'ya'yansa. Annabi Ibrahim ba addu'a yi ba ko aiki aka yi? Addu'a ce. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake zargi in an yi addu'a ba za ta yi ba, wallahi wannan barin musulunci ne. Domin Allah ya ce in an yi za ta kai, ka ce in an yi ba za ta yi ba. Saboda haka da aka yi addu'a, 'yan Najeriya kaji suna ce sai addu'a, ba addu'a suke ba, ƙarya suke yi. Yawanci majority wallahi ba sa yin addu'a din. Kuma waɗanda suke yin addu'a din, yawancin su kuma ba su cika sharaɗin karɓar addu'a din ba, shi yasa in sun yi ba ta yi. Amma a da can, ba yanzu ba, lokacin akwai malaman kirki, akwai mutanen kirki a arewacin Najeriya, na rantse da Allah duk abin da ya tunkaro akwai waɗanda sun daga hannu sun yi addu'a. Kai kafin ma a haife ka abin ya riga ya wuce. To yanzu kurin an samu matsaloli ne kawai, waɗanda kuma ba musulunci ya ja wannan ba, a tumasancin majoratin mutanenmu ya ja musu haka. Allah aka saka kai tsaye, shi yasa shi ma Allah sai sake mu. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka amma wannan kuma baya nuna dan an yi addu'a kuma ba za a yi aiki ba. A'a, za a yi addu'a kuma za a yi aiki. Za a yi addu'a, za a tafi kasuwa. Za a yi addu'a, za a tafi neman sababi. An gane ko? Wannan shine.